So assalamu alaikum warahmatullahi. Ok, sassafen nan Bull sun ba da wani update haka, wanda gashi nan na ɗan yi bayani a nan haka, wanda abubuwa ne guda biyu dole sai ka yi su kafin ka samu damar samun airdrop ɗin. Sannan kuma kamar yadda suka sanar, sun ce 10 ga watan nan, 10 ga watan Nuwamba kenan ko, a ciki za su yi final snapshot ɗinsu, wanda wannan kwanakin su ne na ƙarshe kawai. Dole kuma ya zamana cewa ka cika waɗannan abubuwa guda biyu kamar yadda suka faɗa. Suka ce ensure you have claimed a Bullion badge. Ya zamana cewa ka yi claiming wannan badge ɗin da suke bayarwa. Na yi bidiyo ɗazu ma, na yi muku dropping nasa a cikin channel namu na Telegram. Sannan sun ce idan baka sani ba, za ka iya contacting na community ɗinsu domin su taimaka ma wajen ganin yadda za ka yi wannan claiming ɗin. To amma ba kwa buƙatar wannan, na riga na muku bayani. Sannan suka ce domin ka shiga cikin tsarin waɗanda za a yi a jerin mutanen da za su shiga cikin wannan snapshot ɗin domin samun airdrop ɗin, suka ce dole kana buƙatar ka yi staking all your Bull to DHS node. Wannan node ɗin nasu wajen guda biyar ne, amma abin da suka ce, ko da wasa kar ka yadda ka canza node ɗinka. Shine abin da ya sa zan muku bidiyo. Ba kowa ne ya gane me ake nufi da wannan node ɗin ba. To abin da ake nufi shine zan shiga cikin bot ɗin. Suka ce kada ka damu kuma ko da a ce ka yi wannan staking ɗin kuma aka zo yin snapshot, domin dama dole sai ka yi staking ɗin sannan za ka shiga cikin tsarin waɗanda za su ba wannan airdrop ɗin. So ku karanta bayanin a hankali idan kun shiga cikin bot ɗin. To idan muka shigo kamar haka, wannan abun idan kai baka yi ba, za ka gan shi a kulle ne, an sa masa kwaɗo, baya wannan motsin. To baka cikin tsari gaskiya, dole sai ka je ka yi wannan staking ɗin. To amma staking ɗin ba za ka iya yi ba sai point ɗinka ya haura 200. To ta yaya za ka samu? Na farko akwai task da yawa a cikin nan, sannan akwai task da yawa a cikin nan, sannan ma akwai a cikin nan. Kuma duka daily ne, kowace rana ake yi. Na haka ina recommending naku kada ku yi wasa da waɗannan kwanakin da suka rage, ku kullum ku zo ku tara point ɗinku. So bara mu je wajen node ɗin da suke magana. Idan muka zo wajen da muka taɓa staking ɗin nan, ka stake kamar haka. So yawancin mu gaba ɗaya mu muna amfani da wannan node ɗin ne na APY. Kun gani nan wajen da aka ce order by APY DHL list. So ko da wasa kakka ce za ka zo ka danna nan kamar haka. Ka ce za ka zaɓi order by voters ko kuma order by total staking ɗin nan. Wanda muka fara da farko nan da shi za ka gama staking ɗinka. So idan kuka duba yanzu ni ban yi complete ba, amma sakamakon wannan sanarwar da suka yi duka zan je ne staking nima. Kamar yadda kuke gani, iya 1.026.74 ne yake under staking. Main balance ɗina kuma yana 1.753. To duka zan yi staking ɗinsa completely gaba ɗaya. Yanda zan yi ko shine zan zo na taɓa wannan wajen. Wajen da aka ce stake. So kawai kai tsaye zan danna max kamar haka, sai in danna confirm. So bayan na danna confirm kamar haka, kai idan yanzu za ka fara yi domin yin claiming wannan badge ɗin nasu, kun ga transaction success. Za ku ga gashi nan na riga na yi staking ɗin successfully. Ga na farko, ga na biyu, duka za su haɗe su mun su lokaci guda. To amma kai yanzu idan yanzu za ka fara yin staking ɗin, ba za ka samu damar yin claiming wannan badge ɗin ba, sai dai ka ɗan jira. 'Yan mintuna kaɗan idan ka dawo za ka ga idan ka zo ka taɓa nan ɗin sau biyu ne ko sau uku, za ka ga ya buɗe yana wannan motsin. Shi kenan ka shiga cikin jerin waɗanda za a ba wannan airdrop ɗin. So Allah ya ba mu sa'a.